Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna. A ga wanda bai taɓa kallon mu ba, yana da kyau ya kamata ya danna subscribe da ƙararrawa da like a daidai wannan lokaci domin samun sababbin shirye-shiryen mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha mai albarka. Haka ma ɗaya tashar tamu ta Nasiha Gare Mu, yana da kyau a danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye insha Allah. Wannan shiri namu na Musulmi Ɗan Gata, wannan shine shiri na shida. A tsarabar da muka zo da ita a yau shine musulmi ya kamata ya tuna gatan da musulunci ya masa. Saboda me? A musulunci an baka dama in ka yi zunubi ka tuba, ba wai da ka yi zunubi za a ce za a kama ka a azabtar da kai ba. Ya zo a cikin hadisi na Anas bin Malik radiyallahu an yake cewa manzo Allah sallallahu ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, da a ce ba kwa yin kuskure, da a ce kuskurenku zai zamto kun yi shi ya cika abin da yake tsakanin sammai da ƙasa, sannan ku nemi gafara ta, ɗan adam ya nemi gafara Allah, to wallahi da Allah sai ya gafarta masa zunubi. Kai, da a ce ma misali zunubinka zai kai abin da yake cikin sammai da ƙasa, a cikin wani hadisin abin da ake nuna yawan zunubinka tun daga sama har ya kai ya cika sama, ka nemi gafara Allah, Allah zai gafarta maka ba. Allah ba abin da yake girma a wajensa na zunubi ko sabo. Sannan kuma ashe ma ado ne ga ɗan adam ya yi zunubin ma ya nemi gafara Allah. Da ba kwa zunubi a cikin hadisin aka ce, to da Allah sai ya tafiyar da ku. Ya kawo mutanen da za su zunubin su nemi gafara Allah, Allah ya yafe musu. To da haka wannan hadisin da kuma wannan shirin yana nuna mana duk yanda ka kai ga sabo kaka yanke ƙauna daga samun rahama Allah subhanahu wataala. Inna Allah ya gafiru zunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sannan ya zo a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin 'yan wuta kowanne daga cikinsu za a nuna masa masaukinsa a gidan aljanna. Sai ya ce, ya kai tuna, ina ba da Allah ya shiryar da ni, da yanzu ni ne a wancan gidan. Sai ya zamto asara a gare shi wannan nuna masa gidan da aka yi. Dukkan wani ɗan aljanna shi ma za a nuna masa gidansa a wuta. Sai ya ce, subhanallah, ba dan Allah ya shiryar da ni ba, ba dan Allah ya taimake ni ba, da yanzu ni ne fa a cikin wannan gida na wutar. Sai ya zamto mai shukuran a gare shi, sai ya zamto godiya ga Allah subhanahu wataala. Wannan zai ƙara ƙarfin gwiwa ga 'yan aljanna a nuna musu a ce da baka ba Allah ba ga gidanka can na wuta. To sai a ƙara shi ga 'yan wuta. Kai ma ɗan wuta, da ka ba Allah ga gidanka can na aljanna, da yanzu kana cikin gidan aljanna. Sai ya zamto asara da nadama ga wannan ma'abota 'yan wutan. To saƙon da yake a cikin shirinmu na yau shine kada ku yanke ƙauna daga samun rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Rahama Allah ta yalwaci komai, duk abin da ka nemi gafara Allah, Allah zai yafe ma. Akasin shine abin da yake cikas ɗin shine a ce ka mutu baka tuba ba. Amma in dai kana raye, duk abin da kake na sabo kace yau na daina, Allah na tuba, na gyara tsakanina da kai, Allah ya yafe mu, to Allah yana maraba, yana farin ciki da wannan. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirin.
Allah yana son masu yawan tuba, sannan kuma yana son masu yawan tsarkaka da tsaftata. Wannan shine saƙonmu na wannan shiri mai albarka na shirin Musulmi Ɗan Gata. A ci gaba da bibiyan mu, za mu zo da guziri a nan shiri na gaba, shirin da zai zo nan gaba insha Allah za mu ji da guzirin da muka zo da shi. Haka za mu dinga ɗaukar abubuwa daki-daki, a hankali a hankali, don faɗakar da junanmu. Allah ka datar da mu, ka sa mu dace, ka sa aljanna ce makomin mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور.